أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da yardansa ya ni'imta mu, ya raya mu a wuni na Juma'a, 1 ga watan Jumada Thani, hijira shekara 1445, wanda ya dace da 15 ga watan 12, shekara ta 2023 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ta'ala ya ƙara mana aminci da zaman lafiya. Allah ya ƙara ma sana'o'in al'umman wannan gari albarka, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu, kamar kowace mako, irin wannan rana ta Juma'a a daidai wannan lokaci, dare na Alhamis kenan, na Asabar, mukan gabatar da karatu cikin Alƙur'ani mai girma, wanda a makon da ya gabata karatunmu cikin Suratul Ma'ida mun tsaya ne aya ta 19. Insha Allah karatunmu yau zai ci gaba ne akan aya ta 20. Gabanin haka akwai takarda ta tambaya da aka bayar a wancan sati. Duk da cikin ikon Allah ban samu, ban ma tuna da takardan ba sai yanzu da na zo na buɗe littafin, kuma sai yanzu ne ma nake karanta tambayan, na ga abin da yake ƙunshi a cikin takarda ɗin. Mai tambayan cewa yi: "Assalamu alaikum malam, ina hukuncin mai cire zakka na kuɗi da kalandan Turawa?" Kenan mutum ya riƙa lissafin kewayewan shekara na cire zakkan kuɗinsa da lissafin kalanda na Bature. Kamar yadda ina ganin mai yiwuwa tambayin yana da alaƙa da bayanin da muka yi ne ko dangane da lokacin da muka yi magana akan tazaran shekarun da ke tsakanin Annabi Isa alaihi salam da manzan Allah sallama ta fuskan wahayi. To sai muka faɗi shekarun yadda suke. Waɗannan sun faɗi nasu, waɗannan suka faɗi nasu. Waɗannan sun ce shekara 600, waɗannan suka ce shekara 620. Saboda bambancin tafiyan lissafin tafiyan rana da tafiyan wata. Shi Gregorian calendar ana suna lissafi ne da tafiyan rana. Shi kuma kalanda wancan da mukan ce kalanda na musulunci, Ana lissafi ne da tafiya na kamariya. Kuma muka ce duk lokacin da aka samu shekara 30, to akan samu ƙarin shekara guda. Na ga saboda wannan bambancin ne da aka ce ana samu, ya ja hankalinsa zuwa ga yin tambaya akan to yaya ga wanda yake yin haka. To abin da nake so mu fahimta dangane da zakka, ita kanta zakka ma ana iya gabato da lokacinta, ana iya kuma ƙara jinkirta shi saboda maslaha. Ina fata an fahimta. Da haka dan mutum wancan lissafin yake iya riƙewa yake bi wajen cire zakkansa, bai zama laifi ba. Tunda yanzu haka in misali ana cikin wani lokaci na kunci, kamar yadda ko bana akwai wanda suka yi irin wannan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓi zakkansu. Lokacin da ake cikin tsananin wahalar nan da damuna, akwai wanda na san a watan 12 yake cire zakkansa, amma saboda halin da ake ciki na kunci, kuma ba zan iya tunawa ba, ina jin ko a karatunmu ne da muke na majalisi a nan, ko a tafsiri ko a hutuba ne muka yi maganan cewa shari'a ta ba da dama idan ana cikin wani hali, mutane akwai buƙata, kana iya jawo lokacin zakkanka baya, kafin lokacin yayi sai ka ba da zakkan saboda mutane suna buƙata, kuma dama zakkan ana bayarwa ne don bukatan jama'a. So a lokacin gaskiya an samu mutanen da suka yi wannan ƙoƙarin a garin nan, wanda suka yi zakkansu a wancan lokaci saboda su sauƙaƙa wa mutane halin da ake ciki na kuncin rayuwa. To haka nan kuma idan zakkanka tana zuwa a lokaci ya kaga mutane suna cikin walwala, amma akwai ɗan wani lokaci da zai zo kaɗan wanda ba mai nisa da wannan ba, wanda kuma a irin wannan lokacin mutane suna fuskantar matsatsin buƙata, so ya halatta ka kai zakkanka zuwa wancan lokacin. So lura da wannan, insha Allahu ba ni jin akwai wani damuwa don mutum yana lissafi da watan bature wajen cire zakkansa, wallahu ta'ala alam. Sai tambayarsa ta biyu ya ce, shin zan fitar da zakka a cikin shinkafa buhu 4.5 da masara buhu 1? Shin zan haɗa su a nisabi? Amsansa a nan shine jinsin shinkafa da masara ba ɗaya ba ne. Shinkafa daban, masara daban. Da haka ba za ka haɗa shinkafa da masara waje guda a idan ka ba da ɗin ka samu nisabin zakka ba. Tunda dai ka ga in an ɗauki masara buhu 1, aka ɗauki shinkafa buhu 4.5, kaga ya kai buhu 5.5 kenan, kaga lissafin ya kai nisabi na zakka. To amma jinsin masara daban, jinsin shinkafa daban. Ina fata an gane. Da haka wannan babu zakka a kansa. Shinkafansa bata kai zakka ba, masaransa bata kai zakka ba, kuma ba zai haɗa waje ɗaya ba. Sai dai yana so ya yi wani sadaka kuma na taɗawu'i, to wannan ba laifi ba ne. Ko da ma mudu 10 ne ka samu a gonanka, in kai kana da sha'awan yin sadaka na taɗawu'i, wannan fa ni'ima. Amma dai zakka bata hau kan mutum ta farilla ba a wannan amfanin gonan da ya samu, a bisa yadda mafi rinjayen malamai suka tafi. Idan akwai wanda suke da saɓanin hakan, akwai waɗanda kawai su suna nan akan tun da dai Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan a cire ne daga abin da aka samu, to komai ƙanƙantan abin da ka noma, komai yawansa, kuma komai ka noma sai ka masa zakka. Ko menene in dai noma shi aka yi za a masa zakka, kuma komai ƙanƙantansa sai a masa zakka. Akwai malaman da suka tafi akan wannan fahimta. Amma hadisai na manzal sallama sun nuna irin abin da su ne za a yi wa zakkan da kuma irin adadin abin da mutum zai samu kafin ya fitar da zakka. Da aka hadisan manzon sallama da ayyuka na sahabbai ya fassara menene haƙiƙanin yadda abin yake. Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Kuma kiranmu shine mutane su riƙa ƙoƙarin fitar da zakkan nan, domin lallai tabbas akwai wasa da fitar da zakka. Dan ko ni na sha, ko a banan nan na samu fatawoyi daga bakin mutane daban-daban da suke kira na, suke tambaya na, wasu su zo kai tsaye suna tabbatar min da akwai bashin zakka na shekaru a kansu, kuma na amfanin gonan. Akwai wanda wancan bara wancan ya yi noman, ya samu amfani, ya yi albarka, ya yi samu buhu 100 da wani abu, amma bai yi zakka ba. Bara da ta zo ya kife da ƙire mai da iri. To shine bana yawa astu yake tambaya akai. Wancan zakkan tana kan shi, Sai ya cire wancan zakkan na 100,000 da wani abu, kuma ya cire na zakkan noman da ya yi a bana. To ya kamata mutane su ji tsoron Allah su riƙa fitar da zakka. Haka nan masu dabara su cire zakkan sai su ajiye, wai ba za su ba mu wanda za su ba shi ba sai can damuna ko sai azumi ko sai wani lokaci kaza kaza kaza. Wannan duka kuskure ne. Allah ta'ala ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙinsa a ranar da aka yi girbi. Da haka ran da ka gama aikin gonanka, a ranar ake so ka ɗauki haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ka bayar wa mabukata, ka ɗauki haƙƙinsu ka ba su. Ajiye wannan da kake yi ba daidai ba ne, kuma in wani abu ya faɗa kan abun sai ka biya. Da da a zo a sace ko gobara ta cinye ko wani abu mai kama da haka ya salwance, wannan abun ana bin ka har ko ka mutu. Kuma ɗabi'a ce ta rowa. In ba rowa ba, in kana ganin wane mutum ne da ya kamata ka taimake shi, to me ne ba za ka bashi wannan zakkan? Ai ba naka ba ne dama. Ka ɗauki hakkin Allah da ya ce ka ba wa talakawa ka ba su. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, zuwa adadi jinsi takwas da Allah ya lissafa. Ka ɗauki abin shi ka bashi. In kana so ka taimake shi lokacin da ake shiga wannan tsanani na buƙatan taimakon, in lokacin yayi yana cikin talaucin, ai yanzu kai baka san gaibu ba, ba mamaki kafin lokacin ya zo Allah ya bashi buɗi. So ka ɗauka ka bashi a yanzu. In wancan lokacin ya zo yana cikin halin kakanikayin, shikenan sai kuma ka masa sadaka, ka samu lada biyu. Amma saboda rowa mutum ba zai iya taimakon ɗan uwan shi ba da zakka. Da haka zakkan ma akan ɓoye ta a jira sai wani lokaci sai a bawa mutum. Sai lokacin da ka san zai zo maka da wata damuwa sai ka ɗauka ka bayar. Wannan ɗabi'a ce, mummunan ɗabi'a ta rowa da kuma kirawa kai masifa da yi wa kai rowan samun lada. Allah ta'ala ya ganar da mu baki ɗaya. Abu na biyu shine saƙon godiya musamman daga Malam Ibrahim Yakub Dogon Ƙarfe bisa ga yadda aka nuna masa zumunci da ƙauna dangane da hidiman ɗaurin aurensa da aka yi a yau. Lallai ya nuna jin daɗi sosai sosai, kuma ya yi addu'an alkhairi, kuma ya buƙaci mu isar da saƙonsa na murna da addu'an alkhairi zuwa ga abin da aka yi masa na karamci. Bayan shi, shugaban ƙungiya na Plateau State, shi ma saboda ya samu halarta ɗaurin auren, da shi da shugaban ƙungiya na Jos North, duka sun samu halarta a wajen ɗaurin auren. Su ma duka sun nuna jin daɗinsu kuma da cewa isar musu da saƙo na addu'a da fatan alkhairi dangane da yadda malam ya taso daga wajensu, kuma mu a nan muka yi masa abubuwa na kyautatawa da kuma nuna cewa mun ji daɗin irin karantarwar da ya yi mana. Kuma suka ƙara jaddada cewa insha Allahu zumunci dai da ke tsakanin al'umman Filato da Tattara Local Government, musamman Gumau, na harkan da'awa, insha Allah wannan zumunci yana nan kuma za a ci gaba da ƙarfafa shi. Dan na san abu ne sananne ga duk mai ƙarancin shekaru kamar nawa, banda wanda suka gaza ni da ɗan yawa, na sama da ni kan su waɗannan su da su ba da labari, sun san akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin mutanen garin Jos da na Gumau a harkan da'awa. Tashinmu muna yara, yawancin da a yi walima a garin nan ko wani wa'azi da aka samu Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa rahimahullahu ta'ala za ka samu zai halarta. Su Sheikh Khalid Usman Khalid, su Sheikh Nura Khalid, yawanci da su ake zuwa a yi, har aka kai lokacin da su Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan shi ma ya zamo yana cikin mai rufa musu baya. Haka abin ya ci gaba har kuma dokta wanda kullum ina kallon ina tuna shi a matsayin uba ne a gare ni, shine Dr. Alhassan Said Adam, Allah ta'ala ya masa rahama, shi ma ya zo ya dora akan wannan kyakkyawan alaka da ke tsakaninmu. To muna fata yadda yanzu muka fara da shi Malam Ibrahim Dogon Karfe ya zama an sabanta wannan alakan ne, kuma shi shugaban ƙungiya na jihar Filato ya tabbatar da ci gaba da wannan alaka. Balma har ya tabbatar mana lokacin da aka ba wa dokta, ko mu ce farfeso a yanzu, Abubakar Zubairu Madaki, na'am, Zubairu Abubakar Madaki, lokacin da aka ba shi shugabancin ƙungiya na jiha a Katsina, Sai da masu ka tattauna su biyu, tsakanin shugaban Bauchi kenan da kuma shugaban Filato. Shi shugaban Filato ya jaddada masa cewa to akwai waɗansu local gamman da suke ƙarƙashinka a jihar Bauchi wanda suna da alaƙa da Filato sama da yadda suke da alaƙa da Bauchi. Don haka kada wannan alaƙan da take faruwa ka ga kamar ko an yi maka ba daidai ba, alaƙa ce tsohuwa kuma harka ce ta karantarwa. Ya ce masa kuma babbar ta farko ita ce Toro Local Government. Kuma ya tabbatar masa harka ce ta da'awa, ta yada addini, da haka ci gaba da abin da ya dace. To muna fata wannan zumunci Allah ta'ala ya sanya ya zama zumunci ne da zai faranta mana duniyarmu da lahiranmu. Allah ta'ala ya yi mana jagora, su kuma Allah ya sanya musu albarka cikin wannan aure nasu, ya albarkaci zamantakewan nasu, ya sanya shi zama ne wanda za a yi shi daga gidan duniya har zuwa gidan rahama. Insha Allahu karatunmu zai ci gaba kan aya ta 20, kissa akan Annabi Musa da mutanensa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, ka ambaci lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanensa, ya qaum, ya ce ya ku mutanena, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yayi a kanku, iz ja'ala fikum anbiya, ta yadda ya sanya annabawa a cikinku, wa ja'alakum muluka, sannan ya sanya ku masu mulki masarauta, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, sannan kuma ya baku irin abin da bai ba ma wasu al'umma ba cikin al'umman duniya a zamaninku. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ya ce ya ku mutane na, ku shiga cikin wannan ƙasa tsarkakekkiya wanda Allah Maɗaukakin sarki yayi muku umarni, wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya akan diga-diginku, fatan qalibu khasirin, sai ku juya kuna masu hasara. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, sai suka ce ya Musa, lallai a cikin wannan gari akwai mutanen nan jabbarin, mutane ne masu tsananin ƙarfi. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, da haka mu ba za mu shiga cikin wannan gari ba sai sun fita daga garin. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in suka fita daga garin to lallai mu da masu shiga ne. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an ama Allahu alaihima, sai mutane biyu daga cikin wanda alladhina yakhafuna an ama Allahu alaihima, waɗanda suke jin tsoron Allah kuma suke tuna ni'iman da Allah madaukakin sarki a kansu, sai suka ce udkhulu alaihimul bab, suka ce ku shiga garin mutanen nan, fa idza dakhaltumuhu, in har fa kuka shige shi, fa innakum ghalibun, to.
To lallai ku ɗin nan masu yin nasara ne, masu yin rinjaye ne. Wa alallahi fatawakkalu, da haka ga Allah ne kawai za ku dogara, in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani. Imamu Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, da ya kawo waɗannan ayoyi ya ce ila akhiril qissa, zuwa ƙarshen ƙissa ɗin, wanda akwai cikotan ayoyin da za mu ji har zuwa aya ta 26 a cikin wannan ƙissa. Malam ya ce lamma lamamtanna Allahu ala Musa wa qaumahu, ala Musa wa qaumihi bi najatihim min fir'auna wa qaumihi, yayin da Allah madaukakin sarki yayi baiwa ta ni'ima ga Annabi Musa da mutanansa ta hanyar tseratar da su da yayi daga fir'auna da jama'an fir'auna, wa asrahum wasti'ibadihim, da kuma yadda aka riƙa kama su ana daure su kamar fursunonin yaƙi, da yadda aka riƙa bautar da su. Zahabu qasidina li awtanihim wa masakinihim, sai suka tafi suka nufi ƙasarsu da kuma matsugunansu. Wahiya Baitul Maqdis, ita ce Baitul Maqdis, wa ma hawalihi, da wuraren da suke gefensa. Wa qarabu wusula Baitul Maqdis, suka kusanci, suka kusa da su isa Baitul Maqdis. Wa kana Allahu qad farada alaihim jihada aduwwihim, Allah madaukakin sarki kuma ya farlanta musu su yaƙi maƙiyansu, li yakhrijuhu min diyarihim, domin su fitar da mutanen daga gidansu. Sun zo sun shiga musu gida, da aka Allah ya musu umarni akan su yaƙi mutanen nan su fitar da su daga masaukan da suka zo suka musu kaka gida. Fa wa'adahum Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam yayi musu wa'azi, wa dhakkarahum, ya kuma tunatar da su, liyuqaddimu alal jihadi, domin su fuskanci wannan jihadi din. Fa qala lahum, ya ce da su, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah madaukakin sarki da yayi akan ku. Wannan tunawan ku tuna bi qulubikum wa alsinatikum, ku tuna da zukatanku sannan ku tuna da baki. Domin ita ni'ima idan Allah ta'ala yayi wa bawa, to duk yadda zai yi wajen tuna ta da baki, in dai zuciyansa bata hararo wannan abun ta ga girman ni'iman ba, to ba zai yi wa Allah ta'ala godiya akan wannan ni'iman yadda ya dace ba. Da haka a zuci ne ake so mutum da kansa ya fara gamsuwa da ni'imar da Allah ta'ala ya masa, ya ji cewa lallai tabbas Allah ya ni'imta shi. To wannan duk wanda ya kai wannan mataki, to harshensa ma zai furta. Amma wanda zai faɗa da baki zuciyarsa bata gamsu da shi ba, to bai yi abin da ake buƙata dangane da godiya akan ni'ima ba. Don haka shi yasa malam ya ce to Annabi Musa ya ce su tuna ni'imar Allah da ya yi akan su, ya ce tuna wannan da ake so su yi shine su yi wannan tunawan da zuciyansu sannan kuma da harshensu. Fa in zakaraha fa inna dhikraha da'in ila muhabbatihi ta'ala, domin lallai tuna ni'imar Allah madaukakin sarki abu ne wanda yake kaiwa zuwa ga son Allah madaukakin sarki, wa man shaɗin alal ibada, kuma yana cikin abin da yake sanya wa mutum nishaɗi akan sallah. Yanzu ni'ima ta lafiya, idan mutum bai fahimce ta ba kuma zuciyarsa bata yi godiya a kai ba, bata turka tuna ta ba, sai kaga ana kiran sallah yana zaune yana cewa ya gaji. Amma kaga da yana da a lokacin da ake kiran sallan nan zuciyarsa tana tuno girman ni'iman Allah da ya masa na musulunci da lafiya, ba yadda za a kira sallah kuma ya zauna har a yi sallah ba da shi ba. Yana jin kiran sallah ya san abin da yake gabansa kawai shine ya bar hidiman da yake ya tafi zuwa ga me, zuwa ga sallah, domin ya gode wa Allah akan ni'iman musulunci da lafiya. Hakanan ita kanta zakka, duk wanda za ka ga yana cire zakka yana yi kamar a dole, ba cikin daɗin rai da annashuwa ba, to zuciyansa ne bata gamsar da shi ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa na dukiyan ba. Har yanzu yana jin bai gode ba, shi har yanzu dukiyan bata ishe shi ba, kuma baya ganin cewa ni'ima ce ta Allah wannan dukiyan. Amma duk mutumin da Allah ya taimake shi ya bashi dukiya, kuma ya zuciyarsa ta gamsu cewa lallai Allah ya ni'imta shi da ya bashi wannan dukiyan, to in ya tashi fitar da zakka sai kaga yana ba da zakkan ne Kuma yana ji a zuciyar shi kamar mai karɓan zakkan ma taimakon shi. Sai kaga kai yake ba wa zakkan, kuma kai yake yi wa godiya, ba alfahari, ba jiji da kai. Amma mutumin da za ka ga yana ba da zakka yana haɗa fuska, ko ya ta sa ranar ba da zakkan, ya ba da kaɗan, ya ɓoye kaɗan, sai daga baya ya sake gutsura, to wannan alama ce ta cewa zuciyansa ba ta yi godiya wa Allah akan ni'iman da Allah ya bashi ba. Har yanzu yana ganin abin da yake hannunsa ya masa kaɗan. Shi yasa har sai ya haɗa da hakkin da Allah ya ce a cire a bawa talakawa, ya ci gaba da juyawa kafin ya gama cirewa. Wani sai ya fara cire zakka, kuɗin suna nan ba ba sa nan ba, ba wai a'a kuɗi ne wanda da a ce wani na kamfani, wani na can, wani na can bai iso ba, a'a kuɗin suna nan a hannun shi da akawun ɗinsa, amma sai ya wata 3 bai gama cire zakkan ba, yana tsakura. In yayi lissafi kuɗin da ya kamata ya musu zakka sun kai miliyan 100, to sai ya fara cire zakkan miliyan 30 ya musu zakka, miliyan 70 suna nan yana ci gaba da juyawa. In an kwana biyu sai sake zakkan wani kasan, in aka kwana biyu ya sake zakkan, ya sake cire zakkan wani kasan. Me ya kai shi ga wannan? Saboda bai gode wa Allah akan wannan ni'iman ba. Amma inda ya gode wa Allah, to zai cire a cikin daɗin zuciya, kai balma sai dai kaga ya ƙara. Yanzu akwai ɗabi'an da wasu masu kuɗin suke da shi, zakkan ma sai a yi target sai ranar jajibere, ba zai cire kafin jajibere ba. Me dalilinsa? Saboda mutane sun saba yawanci a ƙasar mu ta Hausa da azumi ake zakka. Kar ya fara cirewa kafin ranar jajibere, ya gama cirewa, wani kuma ya zo ya matsa masa yana son shi ma ya bashi zakkan, shi kuma ya riga ya gama bayarwa, shi kuma ba zai iya masa sadaka ko kyauta ba. To sai ya bari sai ranar jajibere sai ya cire zakkan. In ya cire zakkan ranar jajibere, in ka zo ran sallah sai ya ce ai muna zakkan mu ne tun a Ramadana, yanzu kuma Ramadana ta wuce, ka ga ya riga gama zakka, baka da ƙofar da zaka biyo masa. To akwai hanyoyi daban-daban da mutane suke bi wanda suke bayyanarwa a kansu cewa zakkan da suke bayarwa suna bayarwa ne kawai saboda bayar da suka iya. To duk wanda ya cire zakka a irin wannan hali, inda ya cire adadin nisabi, zakkansa ta yi, amma dai bai ci riba mafi ƙololuwan da ake ci a cikin ba da zakka ba. Wanda ya ba da zakka a yadda ta dace a cikin daɗin zuciya, to ladansa ta fita wanda ya ba da zakka ba a daɗi ba. Shi kuma wancan ladan shi ta fita wanda sai da aka zo da ƙarfi aka kwata. Da haka abin wali kullin darajatin mimma amilu kenan ko? To idan mutum Allah ya taimake shi da tuna ni'imar Allah da ya yi a kansa, to hakan zai sa ya zamo yana son Allah. Hakan sonsa da Allah kuma zai sanya masa nishaɗi a cikin ibada wa Allah. Sai mutum ya yi sallah cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, bai jin an kuntata masa, an hana shi kaza, an hana shi kaza, in bai cire zakka zai cire a daɗin rai. Haka nan duk sauran ayyuka na ibada, ko a Ramadana ne ta zo, mutum zai wannan azumin Ramadanan ne a cikin nishaɗi, ba a kuntace ba. Kaji mutum ya ce inda ana fansan azumin nan da kuɗi, ni wala baran ya azumi ba, ni na wahin biya in saya. Me yasa dan adam yayi wannan tunanin? Saboda ya kasa tuna ni'imar da Allah da ya masa yake bashi abinci kullum, daidai lokacin da wani yana nan shi Ramadanan ko ba Ramadana ba, kullum a cikin azumin dole yake, da azumin lada da azumin da ba lada, azumin da ya ɗauki niyan azumi da kuma wunin da zai yi da yunwa, baya azumin amma bai samu abin da zai ci ba. Kaga mutum inda ya tuna wannan, shi kullum Allah yana bashi, yana samu, yana ci, yana ci ya sha. Dan me kwana 30 ko 29 da Allah ya ce masa ya kame daga cin abinci daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, zai ji cewa an kuntata masa har ya riƙa yin azumin kamar an tilasta shi mishi. To duk wanda ya yi wa Allah biyayya, ya yi aikin ibada da da'a wa Allah ƙau'an, to ladansa ta bambanta da wanda ya yi karhan. Ina fata an fahimta, ladan ba ɗaya ba ne. Allah ta'ala ya samu mu gyara. Shi yasa malam ya ce to Annabi Musa alaihi salam ya kiraye mutanensa ne akan su tuna ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, kuma wannan tunawan da zuciya da harshe, domin tuna ni'iman abu ne wanda zai kai su zuwa ga son Allah.
In suka samu ya zama zuciyarsu ta cika wajen son Allah, to wannan kuma zai sanya musu nishaɗi akan ibadan da Allah ta'ala ya kallafa musu. Menene wani abu daga cikin ni'iman nan? Sai Allah ya ce iz ja'ala fikum anbiya, ta yadda Allah madaukakin sarki ya sanya annabawa a cikin ku, yad'unakum ila al-huda, annabawan nan suna kiran ku ne zuwa ga shari'a, wa yuhadhdhirunakum min ar-rada, sannan kuma suna tsoratar da ku daga juya baya, wa yahuthunakum ala sa'adatikum al-abadiyya, sannan kuma suna zaburar da ku zuwa ga samun arzikinku na har abada, shine gidan aljanna. Sannan wa yu'allimunakum ma lam takunu ta'lamun, kuma suna sanar da ku, suna ilmantar da ku abin da da ba ku sani ba. Yana daga cikin wannan ni'ima da Allah ta'ala ya muku da ya kamata ku tuna shine waja'alakum muluka, sannan ya sanya ku masu sarauta, tamlikuna amrakum, ku da kanku kuke mallakan al'amarinku, bi haythu innahu zala ankum isti'badi aduwikum lakum, ta yadda bautar wanda maƙiyinku yake muku yanzu Allah ya kuɓutar da ku. Tunda da Fir'auna ya mayar da su kamar me? Kamar bayi. Ya bautar da su mazajensu, ya yanka ƙananun, ya mai da matan bayi, haka ya riƙa wahal da su har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama bayan aiko Annabi Musa alaihi salam ɗin, sai ya kuɓutar da su daga wancan, ya sama musu ‘yanci. Ya zama yanzu su ne suke mallakan kansu, ba wani ne suke yake sarautansu ba. Ina fata an fahimta. Da haka kaga ai Allah ta'ala ya ni'imta su, ga annabawa cikinsu, gashi su da kansu yanzu kowa ya zama ɗa mai ‘yanci, ba a mai da shi bawa a ƙarƙashin wata gwamnati ba. Da haka fa kuntum tamlikuna amrakum, kun zama ku ne kuke mallakan al'amarinku. Sannan wata tamakkanuna min iqamati dinikum, kuma ya ba ku dama da kuke iya tsayar da addininku. To kaga waɗannan manya-manyan ni'imomi ne daga Allah Maɗaukakin sarki da yawa bani Isra'ila. Abin bai tsaya a nan ba, wa atakum, sannan Allah ya baku. Malam ya ce minan ni'amid diniyya wa dunyawiyya, daga ni'ima ta addini da ni'ima ta duniya. Shine ni'ima na addini shine Allah ya aiko annabi a cikinku, cikin ƙabilanku. Kaga ni'ima ne na addini. Sannan kuma sai ni'ima ta duniya shine da baka da yancin kai gonan kanka, ko kayi ma ba taka bace, in an ga dama ne a barka da shi, in an ga dama a ƙwace. Sana'a in kana yi, in aga dama a bar maka, in aga dama a karɓe, ko meye baka da yanci ka yi iko da wani kaya naka. To yanzu an bar muku wannan, an mallaka muku abin ku naku ne, ba wanda kuke jin tsoro. Ai kun ga ko kissan wancan mutumin da wata rana Annabi Musa alaihi salam ya fito yana tafiya ya haɗu da shi ya nemi agajinsa. Ai kaga itace yayyo, ya je jeji ne ya samo itace, zai tafi ko kai gida ko ya je ya sayar. Sai ya haɗu da wani bafajin baƙibɗan Fir'auna, ya ce masa sai dai ya ɗauki wannan itacen ya wuce da shi ya kai gidan gwamnati. Shi kuma ya ƙi. Annabi Musa zai wuce, wannan bani Isra'il ɗin ya nemi taimakon Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam shi kuma ya zo da sunan ya ji meye tsakaninsu. Shi kuma Baƙibɗe kawai sai ya dira wa Annabi Musa da baƙar magana. Shi kuma Annabi Musa, tunda annabawa ƙarfin mutum 40 suke da shi, da ya kulle shi masa bugu ɗaya kutufi wasu kenan, sai tafiya lahira. Muhallin shahid, me ya kawo haka ya faru? Kaga ice fa ya je yayi a jeji, amma yanzu saboda ba su da iko da kayan su ma, aka ce ya wuce da wannan icen ya kai gidan gwamnati. Ko mu da ai an yi irin wannan a ƙasar mu, har a ƙasar Hausa, kuma shekarun ba wasu masu nisa can can ba. Haka za a zo a yanka maka da ka kawo damin dawa kaza wa dawakin sarki. Idan baka kawo ba, sai dai ka bar ƙasan, ko kuma a ɗauki ‘yarka ko ɗanka a sayar, a mai da shi bawa. Kawai saboda an zo wani bafaje ya tsane ka, ya yanka maka dawa, ka ba da, ka kawo damin dawa kaza da a ba wa sarki, wa dawakin sarki, dan baka kawo wannan ba, kawai shikenan, ko ka bar gari ko kuma a kama ‘yarka a mai da ita baiwa.
Haka aka riƙa yin irin waɗannan abubuwa saboda jahilci da zalunci. To irin abin da Fir'auna ya riƙa yi kenan, har ma ya wuce haka. Sai gashi yanzu an bar musu dama a hannunsu, kowa yana mallakan kayan shi. Kaga wannan ni'ima ce ita ma wacce take mai girma. Sannan irin abin da ya ba ku ɗin nan shine ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, abin da bai ba mu wasu ba a duniya baki ɗaya. Fa innahum fi dhalika zaman khairatul khalq. Su Bani Isra'ila a wancan lokacin su ne zaɓaɓɓu a cikin mutane gaba ɗaya a duniya, ba wasu wanda suke da fifiko na ni'ima da ɗaukaka a wajen Allah kamar su. Wa akramahum ala Allah, sannan ba waɗansu mutane da suke da karamci a wajen Allah kamar su. Wa an'ama alaihim bi na'amin ma kanat li ghairihim. Haƙiƙa mala ya ce Allah ya ni'imta su da ni'imomin da ba a same ta ga wasunsu ba. In banda al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wata al'umman da Allah ya mata ni'ima da ta kai ta Banu Isra'ila balle ta wuce. Wannan al'umman ne kawai Allah ta'ala ya fifita ta da waɗansu ni'imomin da ya fi nasu. Shi yasa duk ayan da kaji ana magana a cikin Alƙur'ani akan Bani Isra'ila, ana maganan cewa Allah ta'ala ya ba su ni'ima ko ya fifita su akan duniya gaba ɗaya, kamar da a baya mun karanta cikin Ali Imran ko? Eh, to wannan fifitawan ana nufin akan al'umman lokacin su ne. Amma in an kwatanta da wannan al'umman, a mu kan Allah ya gama mana cika mana kyauta da ni'ima, sai dai kawai namu shine mu gode masa. Ina fata an fahimta. Amma babu wata al'umma da Allah ya mata ni'iman da ta kai ni'iman da aka yi wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin cikin mu Allah ya aiko annabin da ya fi kowanne. Mu ne Allah ya ba mu littafin da ya fi kowanne. Sannan mu ne wanda abin da Allah bai halatta wa wasu al'umma su yi amfani shi, mu aka halatta mana amfani da waɗannan abubuwan. Sannan mu ne al'umman da Manzon sallama ya ce ko aljanna aka je shiga, mu ne wanda za mu shiga na farko, tare da mu ne kuma al'umman da muka zo a ƙarshe. To kaga ai akwai ni'imomi mai tarin yawa. Da haka ni'imar da aka yi wa wannan al'umman tafi ni'imar da aka yi wa Bani Isra'ila. Ina fata an fahimta. To wannan Annabi Musa yana tuna musu ne a lokacinsu a can, shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba su abin da bai ba mu wata al'umma a duniya ba a wancan lokaci. Mala ya ce fa zakarahum bin ni'am ad-diniyya wad dunyawiyya. Annabi Musa ya tunatar da su da ni'imomi na addini da na duniya. Adda'i zalika li imanihim wa thabatihim, wanda hakan dan ya zama abin da zai kiraye su zuwa ga imaninsu da kuma tabbatunsu akan imani, wa thabatihim alal jihadi, kuma dan hakan ya zama ya tabbatar da su akan jihadi, wa iqdamihim alaihi, da kuma yadda za su tunkari wannan jihadi din. Wa lihadha qala, saboda haka ne ma bayan ya musu wannan tunatarwan sai ya ce da su, to ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasa, ku shiga wannan ƙasa tsarkakikiya, ay mutahhara, allati kataba Allahu lakum, wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta muku kenan, ya umarce ku da shiganta. Fa akhbarahum khabaran, mala ya ce Annabi Musa ya ba su labari, tatma'innu bihi anfusuhum, wanda zukatansu za su nutsu da wannan labarin, in kanu mu'minina musaddiqina bi khabarillah, in har sun kasance masu imani ko masu gaskata abin da Allah ya ba da labari, wa annahu qad kataba Allahu lahum dukhulaha, kuma lalle Allah madaukakin sarki ya hukunta musu shiganta, wa intisarihim ala aduwwihim, kuma Allah ta'ala ya hukunta musu cewa zai taimake su akan maƙiyansu. Da haka Allah ya ce wala tartaddu, kada ku koma, ala adbarikum, akan digadigin ku, fatan qalibu khasirin, in kuka yi haka to za ku koma kuna masu hasara. Ay qad khasirtum dunyakum bima fatakum minan nasri ala alal ada, haqiqa addinin ku zai duniyar ku za ku yi hasaranta saboda abin da zai tsere muku na samun taimakon Allah da zai baku akan maƙiyanku, wa fatahi biladikum, da kuma taimakon da Allah zai baku ku ƙwace garinku, wa akhiratakum, sannan kuma wannan zai ja muku hasarar lahiranku, bima fatakum min thawabi, saboda abin da zai tsere muku na lada, wa mastahaqaqtum min al-iqabi, da kuma samun abin da ya cancance ku na uquba saboda saba wa umarnin Allah. Duk da wannan wa'azi Da Annabi Musa ya musu, mala ya ce faqalu qawlan la yadullu ala faqalu qawlan yadullu ala da'fi qulubihim. Sai suka faɗi wata magana, irin maganan da yake bayyana raunin zukatansu, sannan kuma da wa khur nufusihim, da lalacewan tunaninsu, wa adam ihtimamihim bi amrillahi wa rasulihi, da kuma rashin ba da muhimmanci wa umarnin Allah da umarnin manzansa. Me suka ce shine qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Sai suka ce ya Musa, lalle a cikin wannan gari akwai waɗansu mutane jabbarin, su ne jababira, mutane ne waɗanda suke shadidayil quwwa wa shaja'a, masu tsananin ƙarfi da jarumta. Ai fa hadha min al mawani lana min dukhuliha, suka ce tsananin jarumtansu da ƙarfinsu yana cikin abin da zai sa mu ba za mu shiga garin ba. Garinsu ne fa, Allah ya mallaka musu gidajen su nan, amma su zo su shiga garin, Allah ya musu alƙawarin zai taimake su, amma su tunda sun ga mutanen manya-manyan mutane ne masu ƙarfi masu jarumta, sai suka hukunta zuciyarsu shigan nan ba zai yi ba. Me ya kai su ga wannan? Saboda zuciyarsu ta samu rauni, suna jin cewa ƙarfinsu ne dama zai iya ba su nasara, ba su yadda za su yi wannan abin ne da ƙarfin Allah ba. Da haka sai suka samu karayan zuci. Suka ci gaba da cewa wa inna lan nadkhulaha, lalle mu ba za mu shiga cikin wannan gari ba hatta ya kharuju minha, sai wayannan jibga jibgan mutanen sun fita daga garin. Fa in ya kharuju minha, in suka fita daga garin, fa inna dakhilun, to shikenan mu sai mu shiga. Mala ya ce wa hadha min aljubni wa qillati alyaqin, wannan yana daga cikin tsoro da kuma ƙarancin yaqini. Wa illa, in ba haka ba fa, falau kana ma'ahum rushdahum, inda a ce shiriyansu tana tare da su, tana tare da su, la'alimu annahum kulluhum min bani adama, da sun fahimci cewa ai da su da waɗannan mutanen da ake ganin jaruman ne, ƙarfafan ne, ai dukansu ‘ya'yan Adamu ne. Wa annal qawi man a'anahu Allahu bi quwwatin min indihi, mutum kuwa tsayayye shine wanda Allah ya taimake shi da wani ƙarfi daga gare shi. Fa innahu la haula wala quwwata illa billah, domin ai dan adam bai da wani dabara, bai da wani ƙarfi in dai ba ya samu ɗauki daga Allah ba. To kaga da sun fahimci wannan sun shiga, da sun samu me? Da sun samu taimakon Allah. Kuma fa an karanta musu kisoshin annabawa kafin su, sun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki yayi da mutanensu lokacin da suka nemi su nuna ƙarfi da izza, ga Adawa ga Samudawa, ko mutane ne manya-manya masu tsananin ƙarfi. Akwai ma wanda suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu tsananin ƙarfi? Duk wannan abin da suka yi a yayin da annabin Allah da shi da jama'ansa su kuma suka tsayo akan imani, a ƙarshe waye musu faɗan? Allah. Waɗannan aka turo tsawa, mala'ika ya yi tsawa, gaba ɗaya aka kabantar da su. Waɗannan aka turo iska ta yi fata-fata da su, saboda rundunar Allah tana da yawa. Ma ya alamu junudu rabbika illa huwa. Da haka duk lokacin da aka ce ga umarnin Allah, to kada barazanan wani mai barazana ya baka tsoro. Kawai ka yadda Allah zai yi maka komai, amma kai ma ka cika sharaɗin samun taimakon Allah. Shine ka yi abin don Allah, ka bi irin tsarin da shari'a ta karantar akan abin, sai ka dogara ga Allah. Insha Allahu nasaran Allah tana tare da duk wanda ya zamo akan irin wannan tsari din. Da haka mala ya ce wannan shine abin da suka rasa, sun gagara tuna cewa fa ashe lallai la haula wala quwwata illa billah, ba wadda dabara babu ƙarfi, kawai sai in an koma ga Allah. Mala ya ce wala alimu annahum sayunsaruna alaihim idh wa'adahum Allah bidhalika wa'adan khassan. Inda sun gane wannan, to da sun san cewa lallai fa su ɗin nan fa za a taimake su akan waɗancan manya-manyan mutane ƙarfafa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ne musu alƙawarin hakan. Shi ko alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki alƙawari ne tabbataccen alƙawari, kuma wannan alƙawari ne ma aka musu wa'adan khassan, alƙawari na musamman. Allah ta'ala ya ce su shiga, in suka shiga to za su samu taimakon Allah jalla wa'ala.
To da ake ta faman wannan, qala rajulani, sai waɗansu mutane guda biyu suka yi magana, min alladhina yakhafun, daga cikin mutanen da suke jin tsoron Allah, ay yakhafuna Allah ta'ala, suke tsoron Allah madaukakin sarki, mushajji'ina liqaumihim, suna zaburar da mutanensu, sannan munhaddina lahum ala qitali aduwwihim, suna masu an giza su akan lalle lalle kawai suna yunkurar da su akan su je su yaƙi maƙiyansu, sannan wa hatilali biladihim, su je su ‘yantar da garinsu. An amallahu alaihima, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma waɗannan mutum biyu ni'ima bitawfiq, da dacewa, wa kalimatul haq, da kuma kalma ta gaskiya, fi hadhal mawtin almuhtaji ila mithli kalamihim, a daidai wannan waje da ake buƙatan irin wannan maganan nasu. Wa an ama alaihim bis sabri wal yaqin, sannan Allah ya musu ni'ima na haƙuri da kuma samun yaƙini. Wannan ita ma gaba ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata dukkanmu mu yi ƙoƙari mu zo mu koyi wannan ɗabi'a. Shine duk gaban da ake tattauna abu, aka zo wani gaba da ya kamata a bayyana wa mutane abin da ya kamata na gaskiya su yi shi, to kar ka yi shiru. Ana ta tattauna abu, wannan yana ganin kai babu mafita akan wannan, wannan yana ganin kaza, kuma ai gashi hidiman addini kuka sa a gaba. Sai ka tambaye su, abin da muka zauna muka tattauna muke so a aiwatar ɗin nan kan hidiman kanmu ne ko na addini, kuma danwa muke za mu yi? In suka baka amsa suka ce hidiman addini ne kuma don Allah za a yi, to sai ka tabbatar musu shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin taimakon duk wanda ya tsayu akan hanyarsa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda suke ƙoƙari a hanyar mu, inji Allah, ya ce wallahi sai mun shiryar da su zuwa ga tafarkin isa ga nasara, kuma nasaran daga Allah, subulana, saboda Allah ta'ala yana tare ne da me? Da masu kyautatawa, masu yi don Allah. Da haka waɗannan mutane biyu, duk da irin wannan hali da ake ciki, wanda su ne suna cikin waɗancan mutanen da makaranta a baya na mutum 12 ɗin nan da aka nuƙaba kowace ƙabila ta bayar, to su ne kuma wanda yanzu da ake maganan zuwa a yaƙi waɗannan mutanen gari da Allah ya ce su shiga garin, su aka tura suka je leƙen asiri garin. Da suka je leƙen asiri garin, sun ga abubuwan ban mamaki ne, wanda a lokacin imani ne kawai zai aiki. Ibrahim ibn Kasir rahmatullahi alaihi ya kawo kissoshi dai daban-daban, wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba, dangane da garin da za a shigan da kuma mutanen da suke cikin garin. Waɗansu irin mutane ne jibga-jibga. Wanda daga cikin kissan da aka kawo akwai cewa wani daga cikinsu ya zo lambu ɗan tsinkan ɗan abubuwa haka a cikin lambu, shine sai ya ga wasu abu masu irin halittar shi amma yan ƙanana a can ƙasa. Da haka ya haɗa da su da ganyen ɗan kayan miya ko furut ɗin da ya tsinkowa, duk haka ya tattara su ya zuba su a kwando. Ya zuba su a kwando gaba ɗaya, ya zo ya ajiye, ya zuba su a ƙofar a fada a gaban sarki. Yaya, me ke tafi da ku? Mun zo ne za mu zo mu yaƙe ku don mu fitar da ku a gidajenmu, mu dawo cikin gidajenmu. So mu mun zo ne don mu isar muku da wannan saƙo, ko ku fita ku bar mana garinmu, ko kuma lallai za mu zo mu fitar da ku da ƙarfi, za mu yaƙe ku. Yaya? A malam, imani fa, wato imani duk yadda kake tunanin ƙarfinsa da ban mamakinsa ya wuce yadda kake tsammani. Ha ba da za a huɗu ba malam ya ba da labarin abin nan ba, sahabin da ya je gaban wani sarki, tsaban kwarjinin sahabin da ya kama sarkin yana kan kujera ya faɗo. Babban sarki ne fa lokacin a duniya, ko a kana ɗakinka kana ganin kamar in ka faɗi sunansa wani abu da iya faruwa da kai, tsaban tsoronsa da ake ji. Amma sai gashi sahabi ya zo gabansa, tun ma bai fara magana ba tsaban tsorata ya faɗo a kujera. Imani kenan. Allah Allah ka azurta mu da imani mai ƙarfi. Allah ya sanya mu cikin mu'minai aqwiya, tunda manzo Allah ya ce al-mu'minul qawi Khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al-mu'min ad-da'if, amma da wa fi kullin khair. Manzo Allah ya ce mumini mai tsananin ƙarfi cikin imaninsa shi Allah ya fi so, ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa a wajen Allah sama da mumini mai rauni. Amma dai kowanne akwai alkhairi tare da shi, amma ka san alkhairin ba zai zama daidai ba. To da suka je suka isar da wannan sako, shine suka ce musu to muna jiran ku, ku je ku shiryo. To ashe mutum biyu su ne ba su karaya ba, amma sauran mutum 10 tun daga nan dama sun yanke shawarar sun haƙura da garin. Da aka dawo, kamar yadda cikin kisoshin da aka kawo, aka ce daga cikin su wa'annan mutum biyu ɗin akwai Yusha'u, wanda wasu suka ce annabin Allah ne, annabi ne shi ma cikin annabawan Allah. To su ne yana cikin mutum biyun da su ne wanda ake magana a nan, ƙala rajulani min alladhina yakhafuna an ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab. To su da suka dawo suka yi tattauna suka ba da labari wa sauran ƴan uwansu, su sun ce kawai a fa shiga garin nan, tunda Allah ya ce zai yi taimako, to a shiga garin nan kawai za mu yi nasara. Mutum 10 da su kuma kowane mutum ɗaya cikin su yana wakiltan ƙabilan shi ne, zuri'an gidansu. Su kuma suka ce wallahi ba za su shiga ba, da su da jama'an su kan babu maganar shiga. Kuma dama duk a lokacin da jagora ya amsa abu, ya amsa wa mabiyansa ne. Da haka suka ce su kan ba inda za su je. Ina fata an fahimta. Suka ƙi shiga. To waɗannan mutum biyu, wannan irin jarumta da suka yi a gaban ‘yan uwansu da goman da suka tafi tare da su da sauran al'ummansu duka, suka fito suka faɗi gaskiya. Suka ce tun da Allah ya ce mu shiga garin nan, mu shiga garin nan, mun tabbatar Allah zai taimake mu. To haka ake so duk lokacin da ake tattauna abu, abin da ka fahimta na gaskiya, in ka ga mutane suna ta ba da shawari alaman imani ta yi rauni, to kar ka yi shiru, ka taimake su, ka ƙarfafi imaninsu. In wani bai yarda ba, wani zai yarda, wanda yarda ka taimake shi. Ina fata an gane. Da haka suka faɗi, mala ya ce suka faɗi kalma ta gaskiya fi hadhal mawtin, a wannan waje bigire, almuhtaj ila mithli kalamihim, wanda ake tsananin buƙatan irin maganansu. Wa an ama alaihim bisabri wal yaqin, kuma Allah ya yi ni'imta waɗannan mutane ne da haƙuri da yaƙini. Amma su ma ai sun san mutanen in dai asalin karawa da ai ba sawo'in su ba ne, amma dai imanin su da Allah da suke da kyakkyawan yaƙini sun san da su yi nasara. Kuma dama ba a nasara a wani abu sai an yi haƙuri. Innan nasara ma'as sabr, lallai nasara tana tare da ni da haƙuri. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu ai ranar satin da ya wuce ma na ji mun yi magana akan su, as-sabr wal yaqin. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yayi istinbadin waɗannan a cikin wata aya cewa da su ake samun shugabanci a duniya, da haƙuri da yaƙini. Ko wa kadhalika ja'alnakum a'immatan li amrina ko lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Haka nan muka sanya ku shugabanni da umarninmu. Amma a wani lokaci na? Na'am. So a wani lokaci suka samu wannan abin? Shine lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Haƙurin kaɗai a wa kanu bi ayatina yuqinun, suka zama masu yaƙini akan ayoyinmu. Da haka duk lokacin da mutane suka sanya haƙuri suka yi yaƙini akan Allah zai taimake su akan wani abu da ya lalace musu, to wallahi sai Allah ya taimake su. Amma in har mutane suka karaya suka ji ba zai yiwu ba, to ba zai yiwu ba. Annabi Yaqub shekara nawa babu ɗansa, amma bai haƙuri ba, yana da yaƙinin Allah zai dawo masa da ɗansa, kuma yana ji a zuciyarsa ɗansa bai mutu ba. Me ya faru a ƙarshe? Allah ya dawo masa da ɗansa. Har makance wanda ya yi saboda kuka da idan ya dawo. To kullum a rayuwa ka zama mai haƙuri da yaƙini. In kana da yaƙini ka yi haƙuri, to duk abin da kake tunanin matsala ne, Allah ta'ala zai baka mafita akai. Allah ta'ala ya taimake mu da haƙuri da tabbatuwa akan gaskiya. Da haka suka ce da su udkhulu alaihimul bab, ku shiga garin nan, kofan garin sun nan. Fa idza dakhaltumuhu, In har kuka shiga, fa innakum ghalibun, lallai tabbas ku ɗin nan da ku yi nasara. Ay laysa bainakum wa baina nasrikum alaihim illa an tajzimu alaihim, babu wani abin da zai shiga tsakaninku da samun nasara a kansu, sai dai kawai shine in ba ku dira musu ba. Amma an kuka dira, magana ya kare. Wa tadkhulu alaihim albab, sai dai in ba ku shiga kofan garin ba. Fa iza dakhaltumuhu alaihim fa innahum sayunhazamun. Idan har kuka shiga garin su nan, to lallai su ɗin nan an rusa su, an gama. Summa amarahum bi iddati bi idda, sannan bi udda, sannan suka umarce su da yin tanadi. Hiya aqwal idat, wanda ita ce mafi ƙarfi daga cikin dukkanin wani tanadi da za a yi. Me suka ce musu? Faƙala, suka ce wa alallahi, ga Allah ne fa kadai, fatawakkalu, ya kamata ku dogara, in kuntum mu'minin, in dai ku masu imani ne. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ba zai kunyatar da shi ba. Alƙawari ne na Allah. Mutum ya jingina a jikin wani ma ya samu wani ɗan abu da yake so, sai wanda ya dogara ga Allah ne da ce shi zai rasa? Ai akwai abin mamaki a ciki. Da haka ka dogara ga Allah, Allah ta'ala zai baka nasara. Fa inna fi tawakkul ala Allah, bala ya ce lalle cikin dogaro ga Allah, wa khususan fi hadha al mawtin, musamman ma irin wannan waje na sadaukarwa, to taysiran lil amr, akwai sauƙaƙawan al'amari, wa nasran alal a'da, kuma akwai samun taimako akan maƙiya. Wa dalla hadha ala wujubi tawakkul, malai ce wannan kuma yake nuni akan wajibcin dogaro, wa ala annahu bihasbi imanil abdi yakunu tawakkulihi. Malai ce kuma wannan yana nuna lalle gwargwadon imanin bawa, gwargwadon dogaran tawakkalinsa. Da haka da tawakkali ake auna imanin bayin Allah. Duk mutumin da kaga ya cika raki, to wannan yana nuna yana da raunin imani. Amma wanda Allah ya azurta shi da ƙarfin imani, duk abin da ya taho yana jin kawai zai yiwu, zai yiwu insha Allah. Kuma sai ga Allah ya so. Yawa, ka yi riko da sababi, amma kar ka ji sababin da ka riƙe shine zai baka nasara. Duk da wannan ma wani gaba ne na kuskure da muke. Shi yasa wato kun ga karatun tauhidin nan, kun ga aqidan nan, wallahi fa mu koma mu sake mu faro ta daga farko. Da yawa an kana kallon rayuwar mu zaka fahimci mun fa jahilci aqida fa. Wallahi da yawa sai kaga wani yana wata sana'a, amma shi abin da yake so a rayuwarsa yana ganin wannan sana'a ba za ta samar masa ba. Da haka sana'a kaza ita ce kawai zai riƙe ya samu kuɗi, amma sana'a kaza ba zai samu kuɗi a cikin ta ba. Rashin tawakkali ne. Kuma da ji a zuciya sababin da mutum ya riƙa shi yake ba a nan ake samun nasara. Shi yasa mutum ya faɗa haka. Amma in ba haka ba, babu wata sana'a ta halal wanda arzikin da Allah ya rubuta maka ba za ka iya samu a wannan sana'ar ba. Amma sai ka ga mutum yana sana'a kaza, da sana'a kaza ne zai riƙe min yata, ba zai yi ba. Ba shi da tawakkali, imaninsa ya samu rauni. Wani yana kaza, da kaza ne zai iya yin kaza. Ko kuma mutum shi da kanshi shi ma ya riƙa gamsar da kansa cewa kai, gaskiya da abu nan fa ba zan iya riƙe gidana ba. Kaga ya kare a zuci, to ba zai samu nasara ba. Amma in har mutum ya samu kyakkyawan tawakkali ga Allah, to sababi ba zai taɓa dogaro da sababi a matsayin shine abin da kaɗai zai zama masa mafita ba. Duk abin da ka riƙa a matsayin sababi yana iya zama maka mai mafita a rayuwa. Komai ƙanƙantansa, komai girmansa, kai dai ka ji cewa sababin ba shi zai sababa maka ba, Allah ta'ala shine zai ga dama sababin ya maka amfani sai ka yi nasara. Duk wani sababi da kake hangen wane ya riko da shi ya yi nasara a wani abu da yake so na duniya, to akwai dubbansa kuma da suka yi riko da wannan sababin fiye da shi, kuma har yanzu suna nan ba su yi nasara ba, kuma ba su samu ɗaya bisa ɗarin abin da ya samu ba. To don me da ka yi tunanin sababin shi ne? Ko mana misali a yankinmu ne, Kuza ko? Ana kuɗi a Kuza. Yanzu duk wanda ake ganin sun samu kuɗi a Kuza a yankin nan, wallahi akwai wanda tun kafin a haife su suka fara Kuza, kaf ɗinsu akwai wanda ya haife su duka a shekaru, amma har yanzu wahala yake yi. Kullum in bai fita ya je ya buga ba, ba zai samu abin da zai ci ba.
Ta ya kamata ka gane ba kuza ba ne yake ba da arziki, ba sana'an kuza ita ce sababi kawai na yin arziki ba. Inda riko da ita kawai arziki ne, to da wance wa'annan da wancan ya daɗe da kuɗi kafin masu su zo, da yanzu ba su wuce leburorinsa wajen kuɗi, amma ba su yi ba. Yanzu hakan ya sa iyaye da yawa suna ta hana 'ya'yansu karatu, ana ta tura su kuza, da damuna su tafi monizite bakin rafi, damuna ya wuce a yi ta bin kafa, an san kana da alaka da mai tishar kaza, abu ana bin kafanka ka taimaka ka sama ma yaro na aiki a tishar. Kuma wallahi yadda muka faɗa rana, wallahi yawancin su barayi ne, wallahi sata suke yawancin su na kayan mutane, a nan suke samun wannan kuɗin. Ranar wani bawan Allah a garin nan ya same ni yake magana, yake cewa, "Malam, ina ta so don zo in same ka, ban same ka ba, amma gashi na ganka a hanya." Ya ce yanzu yaran nan da suke gasan guje-guje a mashin ɗin nan, suke gasan canja sabon mashina, anya ba ku hango akwai matsala a ciki ba kuwa? Na ce masa, to kai wace matsalan ka hango? Ba akan ni ba da matsalolin da na hango ba, amma saboda kowa da tunaninsa da irin fikiran da Allah ya bashi, ba mamaki akwai abin da ya hango da ni ban hango ba. Kuma wallahi cikin maganin shin abin da ya faɗa, ni ban hararo abin har irin girman da ya gano abin ba. Ya ce ni ina sana'an harkan kuza, kuma sana'an da nake ba durƙusawa nake yi nake aikin ba, a'a, nakan je in biya kuɗi ne a mun aiki in zo in siyar, mun san abin da ake samu. Ya ce yaran nan yadda suke gasan canja sabon mashinan nan, su wace irin sana'an kuzan suke yi daga cikin sana'o'in kuzan da suke samun kuɗin wannan abu? Ya ce ba wannan ne abin ji ba. Ya ce mu mun san irin abubuwan da suke tunda muna cikin harkan, sata suke yi wa mutane da ha'inci. Ya ce yanzu ran da wannan kofan ta toshe, yaran nan sun saba da riƙe kuɗaɗe irin wannan da wannan gasan. Ya ce me kake tunanin nan gaba abin zai faru? Yaro ƙarami da bai mallaki hankalin kansa ba, ba ƙarabu ba boko, yana hawa mashin ɗin miliyan da wani abu, sati 2 ko 3 ko wata ɗaya canja wata, ba abin da ya same ta da je canja ta saboda gasa. Ya ce ran da wannan kofan ta toshe, ya ce anya ba ko hango akwai barazana a cikin wannan abin ba, akwai abin tsoro? Kuma wallahi ni ban hango a cikin duk abin da na hango, ni ban kai ga wannan gaban ba. To akwai abin tsoro a ciki wanda ya kamata iyaye su yi taka tsantsan, su shiga taitayinsu. Kada dan ɗanka, dan kana fama da talauci, ɗanka yanzu ya je yana irin wannan fantamawan, yana ɗan zuwa yana ɗan yin hidima a gida, ka ƙyale shi, ba za ka riƙa zaunar da shi kana bincikensa ba. Amana ne a wuyanka. Ka bi duk hanyar da za ka bi, ka bar wa Allah sauran wajen ganin ka ɗora shi akan turba mai kyau. Kuma wannan harkan ana yin ta babu ilimi, ba karatun addini, ba na boko. Ta ina ne mutum ma zai ji tsoron Allah ya kiyaye hakkin mutane? Kuma ta ina ne abin da yake samun zai sarrafa shi ta abin da yake na halal? Yanzu a ire-iren su fa akwai wanda suke ɗauko ƴan mata karuwai wanda sun girmi iyayensu ma, sai yara su je su ɗebo karuwai su ajiye su a gida a garin nan ba. Shi yaron ubansa na nan, uwarsa na nan, yayin ubansa, wani ma har kakanninsa duk suna raye, amma haka za su ɗebo manya-manyan mata daga wani gari su zo su ajiye su, sai su gyara wani gida. Sai ka ga yaro lokaci guda ya daga aikin ginin gida ya kashe, kuma bai da mata. Wani kuma yana da matan amma ga wani gidan yana da shi, sai su ɗebo mata su ajiye, sai su yi sati guda suna lalata da su a gidan. Sai dai ka riƙa ganin su kawai sun yi nan, an zo an karɓi, sun sai gashashshiyar kaza, sun shiga sun samo abin sha mai sanyi, sai su aika ƙaramin yaro ya je ya siyo musu magani na man fawa, su bar mishi canjin, su je su yi ta lalata da mata. Kuma iyayen ba sa binciken yaran. Yaranka da zaka shiga gida ya dawo gida bai dawo ba, ba damuwanka ba ne. Kana nan kana ganin yana da ɗaki a gida, kuma yana can a wancan gidan da suka gyara da shi da abokan shi suna lalata da wasu. So don Allah mu tausaya wa kanmu. Musibin da suke cikin mu sun ishe mu, ba sai mun sake gayyato wata ba, ba sai mun sake gayyato wata ba. Iya waɗannan ma kawai Allah ya bar mu da su sun fi ƙarfin mu. Su kansu dole muna neman taimakon Allah wajen samun sauƙin su. To me kai mu gayyato wasu musifin kuma? Banda ƴan luwaɗi suna nan su ma da nasu, Ɗazu wani yake faɗa min, ba ma a garin nan yake ba, ƙauye yake, ce min su ma wannan harkan ta shiga wajensu, banda 'yan maɗigo. Ranan yaushe ne, shekaran jiya ne ko yaushe ne, wani yake faɗa min wata mata ta je tana neman ta ƙulla ƙawance da matar shi, sai matan take faɗa masa, ai akwai wance matan wane ne, ta ce ai ita ƴar uwan mijinta ɗan uwanku ne, waye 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 waye, amma ga irin maganganun da ta zo min da shi, tana so ta jawo ta, ta shigar da ita harkar maɗigo. Musifa iri-iri kawai mutane suna ta gayyato wa kansu. Allah ta'ala ya kare mu. Muna neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga faɗawa tarkon laifin wawayen cikinmu. Allah ta'ala ya kare mu da kariyarsa. Allah ta'ala ya shiryar da al'ummanmu. Allah ta'ala ya ganar da su su gane waɗannan ayyuka ba ayyuka ba ne wanda za su ba da mafita. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya da mu da su. Abin da muka karanta muka dace da daidai, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya yafe mana. ‘Yan uwanmu musulmi a duk inda suke waɗanda ake zalunta, Allah ta'ala ya kai musu agaji. Allah ya bi musu kadin zaluncin da ake yi musu. Mu kuma da muke da dama-dama a namu yankin, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafan imaninmu. Allah ta'ala ya ƙara mana rinjaye da tabbatuwa akan gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙan iyayenmu da malamanmu. Don al'umman musulmi da suka rasu duka, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke raye muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.